Arafat, amaryar gurgu.
Da alamun kana so mu yi faɗa da kai.
Ni na isa faɗa da sarauniya.
Ba faɗa kaɗai za mu yi da kai ba. Yaƙi za mu yi da kai idan baka daina cewa mijina gurgu ba.
To ai haƙuri, tuntuɓen harshe ne. Amma me ya kamata ne kira wannan wajen aiki?
An yafi maka. Zan sanar da kai abin da ya kamata na ringa faɗa maka. Amma sai na soke alƙawarin da na yi maka. Ko ka manta?
Wani alƙawari kenan?
Alƙawarin sanar da kai dalilin da ya sa ne fi cancanta na zama matarka. Saboda baka kula da kuma ɗawainiya da zai maka fiye da duk wata ƴa mace da za ta yi mijinta ko ma fiye da haka. Ka manta?
Na tuna, ina sauraron ki.
A dalilina, ka rasa ƙafafuwanka. Saboda ina so a siya maka keke. A dalilina, muka zama 'yan uwan juna. Iyayena suka ɗauke ka tamkar su suka haife ka. A dalilina, ka yi aiki tuƙuru wajen kula da cewa dukiyar mahaifina ta bunƙasa. Ka samu nasarar kama zuciyoyin duk wani makusanta nawa. Don haka ya zama wajibi a kaina na baka kulawa. Na ɗebe maka kewa abin da ka rasa saboda ni. Ka ji daɗin abin da ka samu saboda ni.
Na ji daɗin wannan dogon bayanai naki da kika yi. Kuma ina so in san da ke cewa daga gefe na ba ki taɓa samun wata matsala. Zan kula da ke fiye da ke tunanin za ki samu kulawa, kuma zan kasance miji mai nagarta gare ki.
To Allah ya ba da ikon haka. Kuma Allah ya ba mu haƙurin zama da juna.
Amin. Zo ki tura ni mu je mu yi alwala mu yi sallah.
Kuɗin ki 17,300.
Okay. Ya za in samu wanda zai raka ni da kayan nan inda na yi fakin?
Kash, sai dai yanzu ba wani a kusa da na sa ya raka ki.
Ina ganin kai za ka mu wannan taimakon, ɗan saurayi, ko ba za ka iya ba?
Kina da wani alfarma, sai dai na biyo ki da su daga baya.
Na fahimci halin da kake ciki. Ina jiran ka. Ɗan shigo daga ciki. Ina son magana da kai.
Hajiya, ina jin ki.
Sunana Arfat. Ina da miji. Amma sai dai rashinsa ya fi kasancewarsa. Don haka nake ta ƙoƙarin neman mafita. Kallo ɗaya ne maka, na ji ka shiga cikin zuciyata. Ina so ka zama masoyina na sirri. Ba na so kowa ya sani. In dai ka kasance a haka, za ka samu duk wani abu da kake so daga gare ni.
Na fahimce ki. Sai dai ina tuna halin da zan shiga lokacin da mijinki ya fuskanci halin da muke ciki.
Rashin amincewarka ita ce kaɗai matsalata.
Ba za ki samu matsala game da ni ba.
Yanzu dai ga wayata nan. Ka sa min lambar ka. Zan kira ka.
Da fatan dai amaryata ta koma gida.
Wallahi ban dawo gida ba da ina da hanyar dawa.
Kan hanya kuma me ya faru? Biki koma gida ba yanzu?
Kana ganin kamar na daɗe kenan? 2 hours fa da fafta na.
2 hours sai ya fa kika ci. Eh?
Da fatan dai ba zargi na kake ba.
Me kawo magana zargi kuma tsakanin da ke?
Ai magana ka ce ta yi kama da na wanda kake zargi na.
To shikenan. Ni daga nan na fama office, sai kin karasa gida.
Da faɗa takan kasance mai ya kamata na yi kwatance, ra'ayi akan ƙudirce na wada na ki su yi kamance, matsayin ki ban rage shi tunda a zuci na amince, a zaman muna yi dace tunda na ganki mun kasance a gida guda, biyayya kin mini babu mai ziga ni. Soyayya amana ce, ke soyayyar mu jari ce. Samarin ki nai zarce, kika bar ni kama zani ɗimauce. Rabuwa da ke lailai na sakan guda kin ga ce.
Hello? A gafarce ni, ina nan zuwa nan ba daɗewa ba. Ina godiya da haka. Sai na zo. Bye. Wai me ya faru ne har yanzu Faruk bai dawo ba?
Yaushe ka dawo?
Tun ɗazu ina ciki.
Ban ji shigowa ka ba, ina ɗaki.
Kina waya?
Eh, da Sadiya ƙawata muke waya. Manciya ne ban sanar da kai ba, an mata operation jiya.
Mun yi waya da mijinta, ya gaya min. Ban san ma kin sani ba. Yaushe za mu je mu duba ta?
Eh, dama kai nake jira tun ɗazu, ka dana sanar da kai. Da tuni ma na shirya na je.
Yau kuma? Bata taki ba ta zama biyu kenan. Ki bari gobe mu je tare mana.
Amma ai bai kamata a ce an yi ma Sadiya aiki ba har kwana 2 ba mu je ba.
Ni kuma sai nake tunanin cewa bai kamata a ce fitar taki ta yi yawa ba. A cikin fita karo na biyu.
Wai me yasa kalmominka suke kama da na wanda kake zargina ne?
Zargi kuma? Kin kusan me zargi tsakanin ma'aurata? Ya ke irin faɗan wannan kalmar ne? Kwanakin nan na ga kina yawan faɗa kalmar nan, kuma gaskiya ƙona min rai wannan kalmar take.
Gaskiya bana jin daɗin irin tuhumar da kake min. Amma idan ya ɓata maka rai ka yi haƙuri.
Na miki izini ki je, amma da Allah nan gaba ki sake faɗan wannan kalmar, dan bana son jinta, dan tana ƙona min rai in na ji ta.
Insha Allah ba zan sake ba.
Ki gaida su in kin je.
Nasu bari in je in ɗauko mayafi na babba.
Da a ce ana buɗe zuciya, da na buɗe miki tawa zuciyar. Na tabbata za ki fi ganewa ke kaɗai ce a cikinta. Babu wacce ta riga ki, balantana a ce ma kin daɗe da koranta.
Ko baka buɗe zuciyarka ba, akwai hanyar da zan gamsu da wannan bayanin naka.
Wace hanya ce?
Kai dai kwai samun ido, mu je kwai.
Arfat, kin san maganar da nake so mu da ke?
Ban sani ba sai ka faɗa.
So nake in miki wata nasiha.
Ina jin ka.
Wallahi ba za ta shiga aljanna ba. Wallahi ba za ta shiga aljanna ba. Wallahi ba za ta shiga aljanna ba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce mai, wace ce ba ta shiga aljanna ba? Sai ce matar da take wa mijinta gardama, sannan kuma take kaucewa yin abin da zai faranta mai rai.
Faruk, yaushe na taɓa maka gardama? Kuma yaushe na ƙwace duk wani abu da zai faranta maka rai?
Ba wai kina yi ba ne, amma kin ɗauko hanya ne, shine ni ma na hau hanyar yi miki nasiha akai don ki gyara. Kin san me nake so da ke? Ki dinga haƙuri da duk abin da za umarce ki. Sannan kuma ki tabbatar da cewa kin aikata idan har bai saba wa Ubangiji ba. Wannan shine abin da nake buƙata tsakani da Allah. Kin ji ko?
Arfat, lafiya kuwa? Ko ne ɓata miki rai?
Babu wanda ya ɓata min rai, Mubarak. Sai dai yanzu ne na ga wani abu da ya tayar min da hankali lokacin da zan shigo a reception.
Menene?
Abokin mijina na gani. Da ma Allah ya sa ni ce na gan shi ba shi ne ya gani ba. Da ban san me zan faɗa mishi ba ya fahimce ni.
Lallai akwai matsala. Yanzu ya za mu yi kenan?
Dole ne mu kauce faruwan duk wata ƙadara da za ta faru.
Ta hanyar zuwa hotel. Don komai zai iya faruwa.
Mu bar hotel kuma? Mu koma ina kenan muka bar hotel?
Gidan mijina mana. Ni kaɗai ce nake ni tun daga safe har zuwa dare. Don can ne zai fi mu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Kina ganin babu matsala yin hakan?
Ina cike da ƙwarin gwiwa. Ba mu da wata matsala. Don mijina ba ƙafa gare shi ba, ballantana ya san ɗa idan zai shigo. Duk lokacin da zai dawo, dole sai na sani. Ballantana ma baya dawowa da rana.
To shi kenan, mu yi haka.
Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na san cewa zan ga wannan ranar, da na roƙi Allah ya ɗauki raina tun kafin wannan lokacin.
Na cancanci duk wani hukunci daga gare ka. Amma dan Allah ka yi haƙuri Faruk, ka tona min asiri.
Da ki san darajar wannan magiyar da kike yi, da biki tona min asiri ba. Ko da ke ban yi mamaki ba. Na sha fuskantar matsala a rayuwata a dalilinki. Sanadiyarki duk wani abin farin ciki da kuma baƙin ciki ya same ni a rayuwa. Sanadiyarki na rasa ƙafata. Sanadiyarki na sami ilimi na zama babban mutum. Amma a halin da ake ciki yanzu, ina da na sani. Gwamma in je titi ina barace-barace a maimakon in ci gaba da rayuwa da ke.
Ka daina faɗin haka, Faruk. Rabuwata da kai kamar kayata a duniya abin da ya faru ne. Don Allah ka yafe min.
Ki min shiru. Na tsane ki. Na tsane ki, Arfat. Ba na so in ƙara jin wata magana daga gare ki.
Na tsana duk wani abu da na samu a sanadiyar ki. Na tsana duk wani abu da ya shafe ki. Na tsana duk abin da na mallaka a rayuwar nan saboda ki. Zan nisanci ki. Ba na ƙaunar in gara ganin ki a rayuwata. Ba na ƙaunar duk wani abu da na samu da ki.
Ka yi haƙuri, Faruk. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah da Annabi. Ka yi haƙuri don Allah. Ka yi haƙuri.
Alhaji, lafiya me yake faruwa? Yallaɓai, a yi haƙuri, kada ɓacin rai sa zuwa aikata abin da ba shi kenan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Arfat, menene abin da yake damunki wanda ba za ki iya gaya mana ba? Kina da waɗansu wanda suka fi mu ne da za ki gaya wa damuwarki? In ba ki gaya mana damuwarki ba, wa za ki gaya wa?
Ai ba za ta faɗa miki ba. Ba za ta faɗa miki ba saboda ita ta san abin da ta shirya mara kyau. Allah dai wadaran rayuwarki wacce bata amfana mun komai ba, rayuwarki bata tsinana mun komai ba.
Alhaji, wani irin mugun furci ne kake yi akan yarinyar nan?
Wannan abin da yarinyar nan ta yi tun daga kakannina har iyayena babu wanda ya taɓa aikata kwatankwacinsa.
Me ta yi haka?
Ki duba yarinyar nan, ɗakin mijinta, gidan aurenta, ta ɗauki kwarto ta je ta shiga da shi. Shi ne musabbabin abin da ya sa Faruk ya rabu da ita. Ga ta nan a zaune. Wannan laifin da kika aikata kamata ya in tsine miki ko ma in kashe ki, shi ne sakamakonsa, shi ne sakamakonsa, shi ne sakamakonsa, shi ne sakamakonsa.
Faruk, a ina nake?
Amma dai ga dukkan alamu mafarki kike ko?
Ina fatan haka.
Kin ga an kira a salatu. Tashi ki je ki alwala ki sallah. Kin ji?
Amma ina so ka bayyana min a inda nake. Kuma ka faɗa min me matsayina a wajenka. Ina fita daga cikin wasu wasan da nake.
Kar ki damu, ki je ki sallah. Sai ki same ni a falo, zan gaya miki.
Ka daure ka faɗa min a ina nake, Faruk.
Ki haƙuri ki sallah. Zan gaya miki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki mai kyau daga Allah yake, mummunan mafarki kuma daga shedan yake. Wannan sharrin shedan ne.
Na gode wa Allah wannan mafarki da na yi. Da ban san inda zan saka rayuwata ba. A ce shirin da na aikata ya tabbata.
Arfat, ba za ki taɓa aikata sharri ba. Alkhairi yana tare da ki, kuma in Allah ya da a cikinsa za ki dawwama.
Allah shi ne abin godiya da ya bani kai a matsayin miji nagartacce. Ba zan gajiya da gode mishi ba har iya ƙarshen rayuwata.
Insha Allah. Kuma karki damu, wannan mummunan mafarki ne daga cikin mafarkai. Ki manta da shi. Kin ji ko?
Yanzu mun yi sabo da Arfat ta zamo rabin rai jini.
Wani hanzari gudu ne, mai haƙuri yakan yi dacen zama. Zan riƙe amanar ka Faruku, na ji na amince kuma.
Da faɗa takan kasance mai ya kamata na yi kwatance. Ra'ayi akan ƙudirce na wada na ki su yi kamance. Matsayin ki ban rage shi tun da a zuci na amince. A zaman muna yi dace tun da na ganki mun kasance. A gida guda biyayya kin mini babu mai ziga ni.
Tafiya haɗa da waige, Hausa take rabe nufina. Na ɓace kamun kwatance, kai ka zamo farin watana. Fasa zuci ba ni saƙo, in daɗa jin farin cikina. Da miji ake fa har yau, na yi sa'a da mai riƙona. Ka faɗa kana cikawa, gani a dama ka aje ni.
Ra'ayin kiɗai da nawa, kin ga a dole na yi kulawa. Aure riƙon shi bauta ya fi zama da kyautatawa. A hakan na ɗau kalamai zan miki sai da tausasawa.